Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu bidiyo ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani a nan, ina cikin wani platform ne mai suna Earning Club, wanda wannan platform ɗin na yi ma mutane bayani akan shi ina tunanin kamar su wata ɗaya da ya wuce. Sannan kuma a lokacin na koya ma mutane yadda kowa zai cire $2 a cikin wannan platform ɗin, wanda alhamdulillah na san mutane da yawa sun cire. Duba da yadda na ga platform ɗin ingancin shi, a lokacin ni na yi investing na $50, wanda na cire kuɗi. Yanzu still kuma kun ga ina da kusan $137, wanda kimanin ya kai kusan naira 60,000 da wani abu kenan. Wanda wannan platform ɗin gaskiya yana da matukar muhimmanci sosai, wanda in dai kana da hali za ka iya investing, za ka iya kai investing. Alal misali a ce daga $10, daga $10 kenan, wato kun ga $10 kamar kimanin naira 5,000 kenan, wanda idan ka yi investing $10 a kullum za ka ɗan rinka yin task daidai gwargwado, wanda task nan zai ɗan rinka baka wasu little wasu little dollars, ba wani dai mai yawa bane ba, irin 0 point something ne, wanda in dai kana yi a hankali a hankali kana tarawa, za ka ga cewa ka zo ka tara da yawa. So da zaran ka tara da yawa ya kai kamar kimanin 10, za ka iya kai placing withdrawal ka cire. Sannan kuma wannan kai $5 ɗin da ka sanya, sorry, wannan 5000 ɗin da ka sanya, wato $10 ɗin da ka sanya, ita ba wai ita ma za a ɗauke ta bane ba, za a batta a cikin wallet ɗinka, ba wai za a taɓa ta bane ba. So idan dai mutum ya ga cewa yana da hali zai iya investing, yana da kyau ka zo ka sanya ko kakani kawai sai ka ɗan rinka yi, duba da yanzu wani ba komai zai ba kuma yana sanya online business. So idan ka sanya wannan, insha Allah zai ishe ka ka ɗan rinka yin dai task ko kakani za ka yi, saboda task ɗin su ba wani wahala bane ba. Wanda kuma bai taɓa registration ba, za mu aje link na registration, wanda in kai following wannan link ɗin za ka yi registration. Sannan akwai videos ɗin da muka yi wanda za a yi recharging, shi ma in ka shiga za ka gan su. Yanzu kuma alal misali ka yi recharging na ki aje mana me ne aje kawai. Sannan yanzu a ce kamar ka yi recharging na wannan membership ɗin. So idan ka zo kawai ka taɓa wurin recharge ɗin nan, alal misali kana so ka yi recharging wannan, za ka ga cewa $10 ce za ka sanya a nan. Gashi nan wurin $10 ce za ka sa. So alal misali kana so ka yi recharging na $10, gashi nan $10 ne kawai, sai ka zo wannan wurin ka danna recharge. Idan ka zo nan ka danna recharge, zai kai ka inda a nan wurin da kuke gani, zai kai ka inda za ka je ka ɗauki komai da komai information ɗin su. Kun ga wallet address ɗin da za ka tura ma wannan wallet address ɗin za ka tura kuma $10 ne daga ko Binance ko kuma wani Trust Wallet dai, daga duk inda dai ka sani dai za ka iya ka tura. Idan baka gane inda za ka tura ba, zan aje WhatsApp group, za ka iya ka shiga ciki kai mana magana, za mu koya maka yadda ake tura. In ma baka da shi ne, za ka tura mana naira, mu kuma za mu tura maka dala a cikin wannan platform ɗin naka. So a taƙaice dai wannan shine dan abun da kawai na zo in gaya muku ne akan wannan platform ɗin. Duk wanda ke neman wani ƙarin bayani zai iya magana a group ɗin da za mu aje a ciki, ka za ka iya kai magana kai tambaya. Idan za ka yi investing ne, so za ka iya kai tambaya, za mu koya maka insha Allah yadda za ka yi. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.